Masu kallon mu, kafin na gaya muku sunayen girkin da za mu muku yau, zan muku albishir da cewa fa yau abin da za mu kawo muku a cikin shirin girki ne na musamman. Don kuwa za mu nuna muku yadda ake girka makluba da kuma pumpkin juice, wato lemon kabewa. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi makluba: ana buƙatar shinkafa, kaza, karas, zucchini, garden egg, dankalin turawa, koren tattasai, kayan miya, kayan ƙamshi, sinadarin ɗanɗano, orange food color, green chili, dill, almonds, raisins, mai da kuma kale. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi lemon kabewa: ana buƙatar kabewa, karas, abarba da kuma lemon tsami. Daga shi sunan na farko, makluba ko?
Eh.
Na faɗa sunan daidai?
Eh, daidai, maƙluba.
To dai daga sunan gaskiya ni fa ban ji ya min kama da abincinmu na nan Najeriya ko Arewa ba.
Eh, gaskiya.
Abincin 'yan wani ƙasa ne?
Abincin 'yan Syria ne da Lebanon da Iraq.
Eh,
Eh, wannan Middle East.
eh, abincin kin ga ɓangaren Larabawa ne kenan.
Eh, eh, eh.
Masha Allah. Lemon kabewa.
Lemon kabewa shi ma namu ne.
To ai ni kabewa ni dai kawai na san na fi sanin ta a taushe. Ana iya yin lemon ta dama?
Eh, ai tunda kin ga ita ma kayan masarufi ce ta girki, kuma za a iya amfani da ita wurin yin juice ɗin.
Eh,
Tunda kamar yadda za mu yi using beetroot mu yi juice, ita ma tana da wannan amfanin sosai a jiki.
ana iya amfani da ita. To masha Allah.
Eh.
To masu kallon mu, sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, sunana Fatima Rabiu Gwadabe, kuma ina farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban. Kuma a tare ni don gabatar muku da shirin yau, baƙuwar mu ta yau ita ce Malama Amina Jamil, wato Minable Pyramids, wadda take ƙwararriya ce a harkar girke-girke kuma mai zaburar da matasa akan ɓangaren sana'o'i da dai al'amura na yau da kullum. Malama Amina, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ya za a fara haɗa ita wannan makluba ɗin?
Na'am. To yanzu da farko za mu ɗauke ta, sai ita za mu fara sawa a cikin tukunyar ba komai a ciki, tunda mun riga mun haɗa ta da mai da kayan haɗi da kayan ɗanɗano.
Eh, da ake buƙata. Do bismillah, gashi bari in baki cokali sai na kunna miki gas ɗin.
Eh, okay.
Bismillah.
Bismillah. Ba wai sai tukunyar ta yi zafi ko wani abu ba, kawai za a iya juye shi a lokacin.
Eh, eh. To tunda dai kin ga mun ce an yi marinating, wato an tsuma ta.
Na'am.
Gashi dai kowa ya san da kin ga daman kaza take dai ga kalarta.
Haka take, haka ne.
Ita kuma gashi wannan ta ɗan canja kala.
Eh,
Yanzu idan shi za a yi wannan marinade ɗin, me da me ake buƙata za a saka a ciki? Dan wannan na rage ta ne ki nuna wa masu kallon mu yadda aka yi, ita ma sai mu zo mu zuba ta a ciki.
eh. Gaskiya, eh.
Da haka yanzu in juye miki a nan sai ki matso to sai ki haɗa mana wannan magani.
Eh, a juye. Eh. Bari a rufe wannan. To, ita in an tashi haɗawa, tunda eh, ko tablespoon.
Eh, baki cokali?
Yauwa. Kamar wannan ba ta da yawa, to cokali ɗaya ma na mai ya isa, ya isa.
Eh, masha Allah.
Sai kayan ƙamshi, eh.
Kayan ƙamshin mu kenan?
Tunda kaza ce sai mu sa mata mai ɗanɗanon haɗin kaza.
Kaza, eh, wato sinadarin ɗanɗano mai chicken flavor kenan.
Eh, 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 mai chicken flavor, eh. Shi ma teaspoon ɗaya ya isa.
Masha Allah.
Ba ka buƙatar gishiri.
Eh, ko na riƙe miki ta haka?
Eh, so muna da masala, shi ma a saka shi kaɗan ba da yawa ba, saboda abin da muke so ya Ya yawa a ciki shine barbecue sauce ɗin shi, barbecue spice.
Eh, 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 Eh. Spice, eh.
Eh. Shi komai yana da shi a haɗe a ciki, shine za a haɗa, sai kuma uwa uba onion powder.
Eh. Eh.
Eh, saboda yana kashe ƙarni a girki sosai.
Masha Allah.
Eh. To ya isa ina ga haka.
Kin ga onion powder garin albasa kenan. In baka da shi zaka iya saka ɗanyar albasar?
Eh. Eh, za ka iya amfani da ita, amma dai ya fito maka da ƙanshin abinci ka ji shi zahiri, ka ji ma kamar ma irin an riga an fara dafawa, sai onion powder gaskiya.
Eh. Eh. Masha Allah.
Mm.
Yanzu mixing ɗin shi kenan za a yi?
Eh, kawai za ki iya sa hannu ki harhaɗa su gabaki ɗaya, a haɗe su duk ko ina ya ji,
Eh. Eh.
sannan sai a ajiye.
To yanzu tunda kin ga wannan bata da yawa, ita ma sai mu haɗa ta da sauran 'yan uwansu duka.
Eh, sai a juye ta. Bari a ɗan motsa ta.
Yanzu Malama Amina, haka kaza kenan za a barta dahuwa kenan ake buƙatar ta yi?
Eh, za a barta ta haɗe jikinta gabaki ɗaya da kayan haɗinta.
Eh.
Idan za ki ga mata ɗan ɗauko hanyar nuna, to sai kuma sai mu ci gaba mu sa sauran kayan haɗin a ciki.
Eh. Masha Allah.
Bari mu ga. To alhamdulillah, masha Allah. Ta fara haɗe jikinta. Kin ga already ma, kin ga tana nuna, kin ga tana fitar da mai da wani abin nan da ruwan romon jikinta.
Eh.
So yanzu za mu zuba, za mu ɗan ƙara mata mai.
Eh.
Idan muka ƙara mai, ba wai soya ta zami ba.
Eh.
Sai ki bani kayan miyan.
Kayan miya dai da muka saba miya da shi su kawai za ka samu.
Tumatir, attaruhu, albasa sai ki zuba, banda tattasai.
Eh, banda tattasai kenan. Eh.
Attaruhu da albasa, in kai mai son tafarnuwa ne, to sai ka saka a niƙan.
Eh. Eh.
Sai mu juye shi. To yanzu kin ga sinadarin ɗanɗanon da muka sa mata ya shiga cikinta, amma duk da haka ba zai isa ya ji na kayan miyan ba.
Eh.
Saboda haka yauwa sai mu saka mai duhu.
Don haka yanzu sai an ɗan ƙara kenan. Eh, shi wani yanzu wannan ba wai cikin flavor za mu saka ba kenan.
Eh, sai mu sa masa mai duhu.
Masha Allah.
Kuma akwai wani sirri na haɗa mai ƙanshin mai ɗanɗanon kazan da kuma mai duhun.
Da mai duhu ɗin.
Eh, yana ba da wani ɗanɗano mai kyau.
Eh.
Kin ga kusan yanzu guda ɗaya na saka,
Eh.
a ce kamar ka sa guda uku, mai ɗanɗano guda uku.
Eh.
Sai a rufe ta. Idan ta ɗauko soyuwa kuma, sannan sai mu ƙara mata kayan ɗanɗano.
Yanzu ni dai yanda nake hangowa, alamu kamar na miya zan ce ne ko kaza ne da kayan miya kamar sun eh, masha Allah.
Da kayan miya sun soyu ba, gashi. Kin ga har ta fitar da mai kuma ta tsane jikinta sosai, duk wani sinadari da ake so ya koma cikin kazar.
Eh.
To yanzu abin da za mu yi, za mu juye ta, da za mu kashe wutan sai mu juye.
Eh.
Sannan kuma yanzu za mu fara haɗa shinkafan mu.
Masha Allah.
Ki ɗan san min mai kaɗan saboda na kwashe gaba ɗaya. Ba da yawa ba dai.
Eh.
In ma kin so ba lalle ki saka ba.
Tunda da ɗan maiƙo-maiƙo a jikin ita tukunyar.
Eh, yauwa. Su kuma shi kansa dankalin ma da maiƙo, tunda kin ga mun ɗan tsorata shi a mai kafin nan muka zo muka.
Eh. Eh. So dankalin turawa kenan za a yi amfani da shi, kuma yanda na ga an yanka shi haka, haka za a yi shi kenan.
Eh, dankalin turawa. Eh. Eh, haka za a yi shi.
Kuma ba ɗanye ba, sai an ɗan soya shi sama-sama.
Ba a'a, ba ɗanye ba, tunda mun riga mun gama girkin mu.
Eh.
To sai a ci gaba da jera sauran kayan kuma. Kam a sa karas.
Eh. Shi ma karas ɗin ɗanye za a sa ko kuma za a yi shi kamar yadda aka yi dankalin?
Kamar yadda aka yi ma dankalin.
Za a ɗan tsorata shi kenan shi ma a ɗan soya shi.
Eh, za a ɗan tsorata shi. Sai ki bani kuma wannan yalo ne, eh.
Wannan?
Yalon turawa.
Eh.
Ana ce mishi garden egg ko aubergines, sai kuma wannan zucchini. Shi ne za ki gan shi bayansa kamar cucumber.
Eh. Ko kuma cucumber, eh.
Eh, eh.
Za ki ga wani yana da kamar girma haka, wasu kuma 'yan sirara ma kamar ba su kai cucumber ɗin ba.
Yauwa, eh, eh, ba su kai cucumber ba.
Eh.
Yauwa. To sai ki bani dill.
Kin ga shi wannan dill ɗin an gaya min sunan shi da Hausa amma na manta.
Haba, ni ma kam na manta sunan shi da Hausa. Yana da wani abu da in kika tashi amfani da shi sai ki ɗan tashe shi haka.
Eh.
Za ki kin ji ƙanshinsa?
Eh, bayan ka wanke shi.
Ki ɗan tattaɓa shi haka.
Eh.
Kin ji yana tashi?
Tabbas, eh.
Amma da da aka ajiye bai tashi ba.
Tabbas kin ga ya kwanta ne kawai ya abun nan.
Yauwa, eh. To za mu ɗan jajjefa shi yanzu haka sama-sama.
Ga kuma koren tattasai shi ma.
Sai koren tattasai shi ma ki saka. Amma ba duka za mu sa ba saboda muna so mu sa shi a sama.
Eh.
To yanzu sai ki bani in sa wannan almonds ɗinmu. Shi ma ba duka za mu zuba ba saboda ya ba mu tsaka-tsakiya tsakiyan abincin.
Eh.
To yanzu sai mu juye kuma ita miyan mu, eh, sai mu juye ta a kai gabaki ɗaya.
Ita miyan mu mai kaza kenan. Masha Allah.
To yanzu ga shi mun sa kazan mu ko ina ta zauna.
Eh.
To sai mu kawo kuma shinkafan mu.
To. An zo gurin kenan. Ko na baki, oke za ki ɗiba da wannan?
Eh, wannan ɗin ma yayi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ita ba wai irin kenan a ce irin tafasa ɗin nan parboiling za a yi ba, dole dahuwar ta za a yi daidai ci kenan.
Kawai da fata. To yanzu sai ki ƙara min wannan almonds ɗin. Sai kuma mu sa raisins ɗin.
Busasshen inibi kenan.
Inibi, eh, shi ma za ki ɗan sa masa ya shiga ruwan ɗumi haka, ɗan ruwan zafi saboda ya ɗan tada shi.
Eh. Yanda shi ma ya ɗan tashi, eh.
Yauwa, eh. Sai wannan me ya sunan shi ne?
Green chili, eh.
Tsidugu. Yauwa. Shi ma ki sa shi.
Shi a hakansa da yajinsa duk da tsiduhu haka za a sa shi kenan shi ma.
Eh, to ai ya ake cewa ɗanɗano zai bayar, flavor zai bayar.
Eh.
Sai mu ƙarasa saka koren tattasan mu.
Koren tattasai.
To sai ƙarshe ina ga za ki bani food colour nan.
To.
Ita kawai yaryaɗa ta zamuyi.
Ita ma ta ɗan ba da kala ne kenan.
Yauwa, eh.
Eh. Kowace irin kala in kake buƙata za ka sa ko kuma akwai wadda aka fi so?
A'a, yellow ɗin dai da ja.
Eh.
Eh, an fi son ta. In ba haka ba kuma sai ya zama wani girkin na daban.
Eh.
Eh. Saboda kin ga yanzu mun gama girkin mu, turara muke so ta yi.
Eh. Tunda daman duk wani abu da ake buƙatar a dafa a soya an riga an abin nan ɗin shi.
An riga an yauwa an yi masa. To sai ki kunna min wuta.
Za a sa ta ne ta ɗan yi ƙasa ko dai a tsakiya?
Eh, ta ɗan ragu sosai.
Kamar haka ta yi ko?
Eh, yayi haka.
Yanayin turaruwan da za a bata ta yi za ta kai kamar tsawon minti nawa?
Minti 2, in yayi yawa minti 3 haka.
Eh. Daga nan mun gama maƙluba ɗinmu kenan.
Shikenan an gama.
Kuma dai ga duk abubuwan da za mu yi amfani da su, ga karas, ga pineapple wato abarba kenan, sannan kuma ga uwa uba ita kabewa ɗin. Wanda kuma bayan kasancewar da muka santa dai mun fi saninta a taushe, to ta ɓangaren lafiya ma fa kabewa tana da matuƙar amfani don tana taimakawa wajen boosting ko in ce ƙarfafa garkuwar jiki. Malama Amina, yanzu dai da me za a fara haɗa wannan lemo na kabewa ɗin?
To yanzu dai blending ɗinsu zamuyi, za mu markaɗe su.
Yanzu in miƙo miki komai da komai kenan, da me zan fara baki?
Eh, ki fara bani da mai laushin saboda ya fara markaɗe shi kada a sa mai taurin a ƙasa bai.
Abarba kenan? Eh.
Bismillah. Sai ki bani karas ɗin.
Bismillah. Shi ya fi daɗin sha'ani in aka zo markaɗawa idan aka ce an yi grating ɗinsa haka.
Eh, ba wai a ce za a yanyanka shi ɗin nan ba.
Yawwa, eh, a guda-gudansa ba, eh.
Eh.
To sai ki bani kankana.
Ita kanta uwa uba kabewar kenan.
Eh, amma bari mu fara ragewa yayi ƙasa tukunna saboda mun cika blender.
Eh.
Za mu ɗan sa ruwa kaɗan kamar rabin kofi haka.
Wanda sai sauƙaƙa mana gurin markaɗawa ɗin.
Yawwa, wurin markaɗa ta, eh. Bismillah.
Shiga ba.
To yanzu kafin ya markaɗe gabaki ɗaya, bari mu sa kabewar tamu. Bismillah. Kabewar in kika samu nunanna ma sosai mai kala irin karas ɗin nan, yawwa, ta ja sosai, eh, an fi son irin ta.
Eh. Wadda ta irin ja ɗin nan sosai an fi son irin ta kenan.
To kin ga ta yi saurin niƙuwa gaba ɗaya tunda an fara sa masu laushin a ƙasa.
Nuƙuwa, eh. To yanzu sai me za mu yi kuma?
Sai mu tace ta.
Bismillah.
Shi ne mun samu juice ɗinta kenan.
Eh, ruwanta kenan ake buƙata.
Yawwa, eh. Amma kuma ana iya, eh, yawwa.
To ko na ringa zubo miki kina.
Kamar ya ɗan yi yawa. Shi ma wannan ɗin za a iya ɗan ƙara masa ruwa sai a tace, eh, sai a sake tace shi.
Eh, sai a ɗan ƙara tace shi. Eh. To yanzu sai me kuma?
Yanzu sai mu haɗa lemon mu a kofi.
To. Bismillah. To yanzu dai ga kofin.
Sai yanzu za mu zuba ƙanƙara first. Idan muka fara sa ƙanƙara, ka ɗan yi kamar rabin kofin haka.
Eh. Eh.
Yawwa. Sannan sai mu ɗan ɗiga orange food colour mu.
Kin ga zai ɗan ƙara fito da kalar wannan kabewar, eh.
Yawwa, kalan wannan kalan kabewan da muke nema. Kaɗan ba da yawa ba, ba sai ya yi can can ba. To
Sai kuma a ɗauko ruwan ko mu juye shi a nan mu ɗan fara zuba shi gudun kada ya.
sai a, eh, eh, kada ya zube.
Bismillah. Yawwa.
Yawwa. To yanzu sai ki kawo lemon tsamin sai mu ɗan ɗiɗɗiga shi.
Shi lemon tsamin ba za ka ce bayan ka gama tacewa ka zuba shi a cikin nan ba?
Kamar
Irin kawai su haɗe?
a'a, saboda kin ga ita abarbar tana da tsami da yawa. To wannan zai iya kasancewa in kina so ki ɗan sa shi ne ya ɗan yi ɗan tsami tsamin nan.
Eh.
Kin gane da ake ɗan buƙata a lemo, ba wai can can da yawa ba.
Eh. Eh. Irin wanda zai haɗe ɗin nan a ciki ba.
Yawwa, eh, ɗan kawo spoon kaɗan muga.
Masha Allah.
Yawwa. Kawai sai a mishi haka. Ba juyawa za a yi ba. Shi kenan.
Eh. Shi mai amfanin yin hakan?
Ya maida lemon tsamin bai tsaya ita iyakacinsa sama ba, yawwa.
Ya sama ba, eh, ya shiga ciki.
In kika yi kawai shi kenan ya taso ya haɗu.
Masha Allah. Yanzu daga haka mun gama wannan lemon kabewa kenan.
Shi kenan.
To masu kallo kun gani fa, kin ga a haka yanzu ba za ka ce kabewa aka yi amfani da shi ba.
Mun gama lemon kabewa. Za ka zata ko lemon ɓawo ne ma.
Eh, ko kuma a ce lemon karas dai ko wani abu.
Karas, eh, eh.
Yanzu sai dai mu da shi a teburin ɗanɗano kenan.
Insha Allah.
To masha Allah. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani fa, ga fa girki ya sauka, ga ita makluba ga kuma lemon mu na kabewa. Ga shi dai gaskiya a ido kun ga dai abubuwan da aka saka, kaloli sun fito sun yi kyau, masha Allah. Masu kallon mu, ina mana sannun mu da haɗuwa a teburin ɗanɗane na cikin shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24. Wato dole in fara yaban girkin nan saboda kun ga daga irin abubuwan da aka saka a ciki ma Ga su shi kansa karas, ga su dankali, ga shi shi kansa yalo ko yauwa, yalon bature.
Mm.
Kin ga duk abubuwa ne da suke da matuƙar amfani. Wannan fa shi ake cewa balanced diet ɗin fa.
Gaskiya shine kam.
Komai da komai da kake buƙata da zaka ci abinci, kin ga ya riga ya shiga cikin wannan girki.
Haka ne.
Ga ganyayyaki dai tabbas gaba ɗaya komai da komai.
Ga dangin gyaɗa ma, su almond. Ga sigan ma kin haɗa a ciki, kin sa raisins, inibi.
Inibi kin ga shi ma duk ya fito yanda abin da ake buƙata. Yanzu Malama Amina, kafin na kira mai ɗanɗane, kin san cewa ne wannan karan ba za mu fara ɗiba wa mai ɗanɗano ba, saboda sai mun bari masu kallon mu sun ga yanda yayi kyau a haka kuma da yanda irin ake yin sa.
Gaskiya.
Bari na baki wannan ki zuba wa mai ɗanɗane kafin mu
Gaskiya. To. Bismillah.
ta ƙaraso mu kira ta.
Mm. Bari a haɗa mata komi da komi.
Eh, ta samu shinkafar da kazan da komi da komi.
Ɗan kawo wancan ɗin. Eh.
Kuma kin ga ita ma har ɗan wani abin nan aka mata ita ma ai. Ɗan kwalliya, ɗan ado.
Ɗan kwalliyar? Eh.
Eh.
To kin ga food colour mu inda ya fito?
Eh, tabbas gashi.
Be shinkafar bata zamo da kamar da miya ba, kuma sannan bata zamo kamar ta haɗe ba, ta yi dai kala kamar uku.
Eh. Ta yi kala, eh, gashi gaskiya.
Eh, to kin ga.
Masha Allah. To yanzu kin ga a sa cokalin. Ga lemanta ita ma yana jira a ajiye mata.
Mm.
Malama Hafsa, sai ki ƙaraso. Idan biki sauri kin zo ba, zan ɗauke wannan abincin na taya ki ɗanɗanawa.
Bismillah.
Ni na ƙi sauri.
Sannin ki da zuwa.
Yawwa, sannu.
Ya kika ga wannan abincin a ido?
Gaskiya abinci ya yi kyau don tun daga ido ma na ji ina so in ci.
Eh. To yanzu dai kin ga bana so na riƙe ki da surutu.
Mm.
Hafsa, bismillah. Ki ɗanɗana ki gaya mana yadda girkin nan yake.
To. To, bismillahirrahmanirrahim.
Kuma dai masu kallo zan muku albishir cewa ba zai ba mu kunya ba wannan girkin.
Mm. Oh, no.
Ki san Malama Amina fa ina faɗa idan zaka ɗanɗana abinci ko loma farko dama idan ka ci irin ka ji yau
Daban take, ƙwarai.
Abin take.
wato sai ka kai na biyun nan ka ji yanda ya kasance.
To ai Malama Fatima har yanzu bata gutsuri kazar ba.
A'a, kar ki damu.
Ulala. Abinci ya yi daɗi.
Masha Allah. Ki haɗiye ki tauna ki kurɓa da lemon nan shi ma ki gaya mana.
Wannan kazan. Gaskiya. Gaskiya lemu is refreshing.
Masha Allah.
Lemu ne mai sanyaya rai.
Eh.
Irin wannan shine za mu dinga tarban mai gida da shi gaskiya.
Masha Allah.
In an sha rana an dawo.
Malama Hafsa, ya yanayin abincin namu?
Abinci ya yi kyau tun daga ido ya ƙara tayar min da kwaɗayi.
Mm. Masha Allah.
Kuma da na ci gaskiya ya yi daɗi, ga ƙanshi ma duk ina ji ya yi daɗi sosai, akwai ɗanɗano, sai dai in ce Allah ƙara zaƙin hannu.
Mm.
Anti Minabus.
Amin summa amin. Amin summa amin.
Amin, na gode.
To ni bari.
Malama Hafsa, me zaki?
A'a, ai wai ko ke in tsaya ƙara mun?
A je kina sallame ki ɗauki wannan ya wadatar.
To shi kenan.
Haɗa da lemonki.
To, na gode.
Masha Allah. Wato ina shirin kin ga fa in ce mata ta ɗan ajiye mana. Mu ma mu ƙarasa da masu kallo, amma kin ga wato ita ashe neman ƙari take yi.
Eh, ta ita ta ɗauka ta yi gaba da shi. Mm.
Malama Amina, sai ai sallama da masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Amina Jamil wato Minable Pyramids, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabi Gwadabe nake ta mu kasance tare da ku an shirin ganin abin da za mu kawo muku. Kuma idan kuna so ku shigo cikin wannan shiri, za ku iya neman mu a shafukan mu na Facebook da kuma na Instagram na Akushi da Rufi. Idan ma kuma kuna so ku sake kallon wannan shiri da ma kuma shirye-shiryen mu na baya, za ku iya kalla akan manhajar mu ta Arewa 24 on Demand. Da haka nake cewa mu huta lafiya, ma'assalam.